الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwana musulmi mazowa wannan masallaci, masallacin Masjid Uthman ibn Affan ko masallacin Banex a nan birnin tarayya Abuja, ina mana gaisuwa gaba ɗayanmu da gaisuwar musulunci mai aminci da albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda da ni'imarsa ce ya bamu damar haɗuwa, lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hamdu wa ilaihi turja'un wa lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Ina miƙa gaisuwa ta musamman ga babban malaminmu Sheikh Hussein Zakariya, Allah ya ƙara masa lafiya, da ya samu damar zuwa har ya gabatar da mu, Imam Sheikh Umar, wanda shine ya yi sanadiyar haɗuwata da ku a nan. A madadinsu da kuma dukkan al'ummar musulmi muna addu'ar alkhairi da kuma addu'ar neman yafiya da gafarar Allah ga limamin wannan masallaci da ya ga azumin bara, amma Allah bai sa zai ga azumin bana ba, Allah ya gafarta masa. Wannan ya nuna mana yadda wannan rayuwa take. Rayukanmu duka suna hannun Allah ne, babu wanda yake da ƙididdigar lissafin kwanakinsa a hannunsa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya san ranar da muka fara kuma shi ya san ranar da za mu gama. Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Allah ne yake fara halitta kuma shi yake ƙare halittar kuma shi yake dawo da ita. Dama ce da Allah Maɗaukakin sarki ke zaɓen waɗansu ya basu a ce ai azumi da kai kuma a maimaita. Yanzu dukkanmu nan ba wanda yake da tabbas, ba mamaki a wurin Allah gaba ɗayanmu a nan ba wanda zai kai Ramadan, ba mamaki gaba ɗayanmu kowa zai je Ramadan, amma Allah kaɗai shi ya sani. Akwai dai babbar garaɓasa ga duk wanda ya samu damar maimaita Ramadan bayan ya yi wata. Hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Sallah da muke yi daga wata zuwa wata, juma'a daga ta yau zuwa mai zuwa, ko daga ta waccan da ta wuce zuwa yanzu, haka kuma Ramadan zuwa wani watan na Ramadan a wata shekarar, dukkan waɗannan abin da ke tsakaninsu, waɗannan ibadoji suna sa ya zama kafara gare ka na abin da ka aikata daga ta baya zuwa ta gaba. Ya tabbata a cikin hadisi cikin Musnad, wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi sallama ya yi mafarki cewa ya ga waɗansu mutum biyu cikin sahabbai waɗanda suka rasu. Ɗaya ya riga rasuwa, amma ya rasu a wurin jihadi ne saboda Allah kuma tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗayan kuma ya jinkirta, daga baya sai ya rasu. Da ya yi mafarki sai ya ga an rako waɗannan mutum biyun cikin sahabbai zuwa ƙofar aljanna. Sai wani ya fito daga cikin aljannar sai ya ce kai zo, sai ya fara ɗaukan wanda ya mutu daga bayan sai ya shigar da shi aljanna. Aka daɗe tukun sai ya fito sai ya ce to kai ma zo. Wannan kuma ya mutuwar shahada ne tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin yaƙi. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Amma shine ya shiga aljanna karo na biyu a ƙarshe bayan wancan ya shiga. To wannan sahabi sai ya damu da wannan mafarki, ya zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake labarta masa ga abin da ya gani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ai abin da ya sa kaga haka shine wannan ya mutu da ƙuruciyarsa a wurin yaƙi kuma ya samu aljanna.
Amma bayan mutuwarsa wannan kuma ya samu tsawon kwana, sai ya samu watan Ramadana sama da wanda wancan ya samu, sai zama ya riske shi a lada har ya wuce shi, shi yasa ya riga shi shiga aljanna. Ashe samun ka riski watan Ramadan.
Akwai wani wanda ya aje mota bayan.
Wannan yake nuna mana cewa samun damar ka riski watan Ramadan kuma har ka sake riskan wani watan na Ramadan ai ta maimaitawa da kai ba ƙaramin alheri ba ne a wannan rayuwar. Shi yasa muke fatar Allah Maɗaukakin sarki ya tsawaita kwanakinmu a cikin aikin alkhairi, ya sa mu riski wannan wata na Ramadana na wannan shekara, mu sake riskan waɗansu na iya gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki zai mana rahama da su. Taken darasinmu shine wani tanadi ya kamata mu yi wa Ramadan, sannan me ya kamata mu yi a Ramadan, sannan wani guziri ya kamata mu ɗauka mu fita da shi daga Ramadan. Kowane ɓangare guda ɗaya daga cikin waɗannan ya kamata ya zama darasi ne mai zaman kansa, kafin Ramadan, cikin Ramadan da bayan Ramadan. Amma za mu yi ƙoƙarin takaitawa kawai musamman kanmu ru'usul aklam, mafiya muhimmancin fa'idoji da ya kamata a ce mu shirya, mu kimtsa, mu yi tanadi da shi kafin watan Ramadan, musamman kuma in Allah ya sa za mu samu shiga Ramadan ɗin. To ko da ba za mu samu shiga ba, zai zama Allah ya shaida muna shirye akan hakan. Idan kwananmu ya ƙare sai mu tafi akan shiri. Yau muna 12 ga watan Sha'ban, wanda yake nuna ba za mu yi juma'a uku ba masu zuwa insha Allahu sai a cikin watan Ramadan a wannan shekara ta 1442 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗannan kwanaki da suka rage mana, muna da damammaki da za mu shirya. Allah ko yana so in za a yi aikin ibada a shirya, a yi guzuri, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Watan Ramadan babban darasi da yake ɗauke da shi, babban abin amfani da bawa ke samu ya riska a cikin watan Ramadan shine takawa. To wannan takawa tana buƙata a yi mata shiri tun da wuri, a fara neman sama mata gurbi a zuciyarka da aikinka tun kafin ka shiga cikin watan Ramadan, wanda a nan ne zaka girbi takawar. Allah ya gaya mana cewa manufar saukar mana da azumi shine don mu samu takawa. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta azumi a kanku kamar yadda aka wajabta kan waɗanda suka gabace ku don ku samu takawa. To muna buƙatar mu samu wannan takawa tun yanzu. San muna buƙatar ta kuma a cikin Ramadan mu fita da ita. Muna da kuma buƙatar ta a sauran abin da ya rage mana na kwanaki bayan Ramadan. To amma a yanzu menene babban tanadi da ya kamata mu yi kafin watan Ramadan don mu samu wannan takawa in an shiga Ramadan? Babban tanadin da ya kamata mu yi shine mu koma ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah, mu yi istighfari da neman yafiya akan abin da muka tara na buhunan laifuka daga kan Ramadana da ta wuce zuwa yanzu, saboda ya zama mun shiga cikin wata Ramadana a matsayin tsarkakan bayi. Ba abin da yake tsarkaka bawa a gaban Ubangiji kamar a ce Allah ya gafarta maka. Ba abin da muke buƙata a wurin Ubangijinmu sama da gafara. Mun fi buƙatar gafarar Allah da rahamarsa sama da buƙatar mu da abinci da abin sha da iskar da muke shaƙa. Saboda waɗannan abubuwan dukkansu ba sa dawwamar da mu a cikin jin daɗi, amma gafara da rahama ita ce za ta sa ka samu jin daɗi madawwami. Sannan dukkan waɗannan ba sa amfanin mai su idan bai samu rahamar Allah ba. Ba a ko samun rahamar Allah sai tare da taƙawa.
Allah Maɗaukakin sarki, babban abin da muke nema a wurinsa a yanzu shine ya mana gafara, ya yafe mana, ya mana rangwame akan abubuwan da muka aikata kuma muke cikin aikatawa. Babu wani ɗaya daga cikinmu da ya kukuta daga buƙata a wurin Allah akan Allah ya masa rangwame. Babu wani daga cikinmu face yana neman Allah Maɗaukakin sarki wato ya yafe masa akan abubuwan da ya aikata. Muna aikata laifuffuka a cikin dare da yini, muna aikata laifuffuka a zahiri da baɗini, muna aikata laifuffuka da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, da na ganganci da na kuskure. Kullu zalika minna, duka ba wanda ba ma yi. To ‘yan uwana, babban abin da muke buƙata shine mu nemi yadda za mu wanye tsakaninmu da Allah, ya zama Allah ya ce ya yafe mana tun kafin mu shiga watan Ramadan. Mu dukufa da kama dukkan hanyoyin da ake bi domin neman tsani zuwa ga Allah akan Allah ya ce ya yafe maka. Allah baya taɓa ce ya yafe wa wani kuma ya fasa. Sannan Allah baya taɓa yafe wa mutum sannan daga baya kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zama ya masa azaba. Matuƙar Allah ya yafe maka, ya karɓi tubanka, kuma karɓa mai inganci, tubar da ka yi ta inganci, kuma har ta zama a wurin Allah ya rubuta cewa ya yarda da kai, to ba wanda Allah zai yarda da shi kuma ya fasa wannan yardar. Ba abin da muke nema a wurin Allah sama da a ce Allah ya yarda da mu. Muna da babbar dama ta neman yardar Allah a irin waɗannan lokuta a yanzu kafin mu shiga watan Ramadan. Idan Allah ya sa an shiga da mu, sai mu yi aikin da zai sa mu samu a rubuta mu cikin yardaddu. Idan ba mu samu ba, to Allah ya ga ƙoƙarinmu. Ganin ƙoƙarinka akan neman hanyar Allah yakan sa Allah ya maka ciko. Wani bawan Allah ya aikata laifuffukan da suke cikin mafiya munin laifi da ɗan adam zai yi wa Ubangiji, shine ya kashe mutane har guda 100, amma yana neman Allah ya yafe masa. Ya kama hanyar inda zai nemi ya tuba, bai isa can ba sai Allah ya karɓi ransa. Amma saboda kyakkyawar zuciyarsa da manufarsa da shirinsa da tsiminsa da tanadinsa akan da gaske yana so yana neman Allah, to duk wanda ya nemi Allah zai samu Allah a inda ya neme shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tubansa tun bai je ya tuban ba, ya karɓi aikin tun bai je ya aikata aikin ba. Mala'iku suka zo suna gardama akan wa zai ɗauke shi, shin mala'ikun rahama ko mala'ikun azaba za su ɗauke shi? Daga baya aka ce a yi awo tsakanin garin da ya baro inda ya aikata laifuffuka da garin da zai je inda zai tuba, a ga ina ne ya fi kusa. To sai mala'ikun da suke da alaƙa da garin su ɗauke shi. Idan ya fi kusa da garin da ya baro, to ya shiga uku, mala'ikun azaba za su ɗauke shi. Idan ya fi kusa da garin da zai je, to ya tsira, mala'ikun rahama za su ɗauke shi. Wallahi saboda tausayi irin na Allah da yake, Allah ya karɓa. Wannan mutum fa mutum 100 ya kashe, amma Allah Maɗaukakin sarki ya sa wancan garin da zai je ɗin duk da ya fi nisa, Allah ya ce wa garin ya matso. Wannan garin da ya baro duk da cewa ya fi kusa, Allah ya ce wa garin ya matsa. Ba ya matsa kwata-kwata ba saboda wannan gwaji da za a yi. Mala'iku suka gwada, aka ga ya fi kusa da garin da zai je, saboda kawai Allah ya rufa masa asiri, kaga abin da Allah ya masa, ya sa garin ya matso. Shikenan Allah ya matso masa da aljanna, wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Haka ya samu Allah ya karɓi tubansa. Irin wannan zai sa mu zama muna da hope, muna da tsammani, ashe mu ma ba mu kashe mutum ba insha Allah, ba mu ci haƙƙin wani ba insha Allah, amma muna neman Allah ya yafe mana duk da mu ma dai Makaskanta ne kuma masu laifi, to muna da tsammani in Allah ya yafe wancan, mu ma Allah zai yafe mana. Sannan idan wancan ya so ya isa bai samu isa ba, Allah ya cika masa, mu ma ko da ba mu samu isa Ramadan ba, Allah zai cika mana. Wannan shine babban abin da muke buƙata, azama a rai cewa muna neman Allah. Allah ya ce ku gudu zuwa gare ni, fafirru ila Allah. To Allah Maɗaukakin sarki kuwa zai karɓi duk wanda ya tafi zuwa ga Allah, Allah zai karɓe shi. Man awa ilallahi awahu Allah. Duk wanda ya nemi Allah ya karɓe shi, Allah zai karɓe shi. Kamar yadda na ce, babban abin da muke nema shine mu nemi Allah ya yafe mana, mu tuba zuwa ga Allah. Yana ɗaya daga cikin mafifitan abin da bawa zai nema a wurin Allah shine ya nemi Allah ya yafe masa abin da ke tsakaninsu da shi. Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Allah ya ce ya waɗanda suka yi imani ku tuba zuwa ga Allah tuba na gaskiya. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Idan kuka tuba to Allah yana kusa da ya gafarta muku laifukan ku ko nawa ne. Wa yudkhilakum jannat, kuma har Allah ya shigar da ku aljanna. Da ya ce tubu ilallahi taubatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, ana magana fa akan masu laifi ne. Har Allah ya tabbatar da laifin, ya ce kun yi laifuffukan amma ku tuba, Allah zai yafe muku laifuffukan naku wanda ya tabbatar akwai. Amma sai ya ce bayan yafewa kuma zai shigar da ku aljanna. Ashe mai laifi ma yana da aljanna inda ya tuba zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tubu ilallahi jami'an, dukkan ku ya muminai ku tuba zuwa ga Allah. Ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kar a bar wani a baya, jami'an dukkan mu, saboda Allah yana karɓar tuban kowa kuma yana karɓar tuba akan komi. Babu wani laifi da za a ce Allah baya yafe shi sai dai in ba a tuba ba, babu shi. In kaga Allah bai yafe laifi ba to ba a tuba ba ne aka mutu. Kowane irin laifi ne. Don haka idan kowa yana iya zuwa ga Allah, Allah ya karɓe shi. Sannan kuma idan kowane mai laifi duk girman laifinsa Allah yana iya yafewa. Kul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ce ya ku bayina waɗanda kuka yi laifuffuka har suka sha kanku, kar ku yanke tsammani, kar ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Lalle Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi, ya ce inna Allah yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl. Allah Maɗaukakin sarki yana shimfiɗa hannunsa a cikin dare domin wanda ya aikata laifi da rana yake tuba da daddare Allah ya yafe masa. Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana domin wanda ya aikata laifi jiya da dare ya tuba a yau Allah ya yafe masa. Wannan ya nuna Allah Maɗaukakin sarki yana miƙa hannun karɓar tuba tun fa baka tuban ba, ba wai sai ka tuba ne sai Allah ya yi tunani akan ko zai karɓa ko ba zai karɓa ba. A'a, Allah ya shimfiɗa hannunsa tun kafin ka tuban. Babu wata ƙofa a wurin bawa da tafi masa ƙofar tuba tsakanin shi da Ubangiji. Ƙofa ce mai girma wadda ba wanda ke iya shiga tsakaninka da Ubangiji. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ci gaba da yin haka hatta ta tulu'a shamsu min maghribiha, har zuwa ranar da rana za ta fito daga mafaɗarta. Haka za a ci gaba, ƙofar tuba tana buɗe, ba za a rufe ta ba sai an zo gab da tashin kiyama.
Duk wanda ya bari ya mutu bai tuba ba, wallahi ya cuci kansa. Duk wanda ya bari Allah ya ƙona shi daga cikinmu, wallahi ya cuci kansa. Saboda duk laifin da ka yi, Allah ya ce ka zo ya karɓe ka ya yafe maka. Me yasa ba za mu nemi Allah ya yafe mana ba? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin ba ma neman Allah ya yafe mana ne? To babban abun da muke nema a yanzu kafin Ramadan shine ya zama duk laifin da ke tsakaninmu da Allah mu warware. Amma in ka bari ana shiga cikin wata na takawa, kai kuma ga ƙazanta a tare da kai ka shiga, ta wace ƙofar za ka shiga? Albishir a gare mu da waɗansu kisoshi guda biyu a taƙaice dangane da duk girman laifin mutum, idan ya ji nasiha kuma ya tuba, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna mattaubatu ala Allah lillazina ya'maluna sayyi'at lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya ce lallai tuba a wurin Allah karɓarta wato tana ga dukkan waɗanda suke aikata laifuffuka a bisa jahilci. Duk wanda ya aikata laifi wa Allah, wannan ya yi jahilci ko da ya sani. In dai kai sabo aikin jahilci ne. Allah ya ce sannan sai su tuba da wuri. Yanzu ne lokacin da aka ce da wuri, kar ka bari ka makara. Fa'ula'ika ya tubu Allahu alaihim. Allah ce irin waɗannan Allah zai tuba, Allah zai karɓi tubansu. Mu gane wani abu ya ‘yan uwa, karɓar tuba a wurin Allah fa alkawari ne, Allah kuma baya saba alkawari. Duk wanda ya tuba Allah sai ya karɓi tubansa, sai dai in bai cika sharaɗi ba. Akwai abubuwan da in ka roƙa, in Allah ya ga dama zai baka, in ya ga dama zai hana ka, kamar abubuwan nan duniya. Amma ku sani, idan laifi kai ka tuba, to duk wanda ya tuba wallahi sai Allah ya karɓa. Wannan Allah baya saba shi, ba wai in ya ga dama ko in bai ga dama ba ne, bai sa wannan maganan ganin dama ba. In ka ga maganar ganin dama tana ga wanda ya mutu bai tuba ba ne idan bai yi shirka ba. Shine wanda in Allah ya ga dama wa yaghfiru ma duna zalika, shine liman ya sha. Amma in dai har ka tuba, to wallahi Allah zai karɓi tubanka. Yanzu ya za mu bar wannan ƙofa ta wuce mu? Kissa ta farko ita ce ta wani daga cikin magabata masu albarka a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi sallama da ake ce da shi Al-Fudail ibn Iyad. Wannan babban misali ne akan yadda muke da damammaki akan mu koma ga Allah. Yanzu wani daga cikinmu a yanzun nan zai ji nasiha kuma wallahi ta shiga zuciyarsa ya zama sanadiyar komawarsa hanyar Allah kenan. Da yana aikata wani laifi mummuna, ya rasa yadda zai yi ya koma ga Allah, amma in ya ji nasiha ta ratsa shi har Allah ya sa ta shiga zuciyarsa ta yi naso, to a lokaci ɗaya sai zama shiriyar ta zo. Daga nan kuma shi kenan, wallahi in Allah ya buɗe masa ƙofa ya fita a laifin kenan. Al-Fudail ibn Iyad ɗan fashi ne, ɗan fashi da makami, kuma babban abun tsoro ne a garinsu na Sarkhas. Sai zamana yana da wata karuwa da yake zuwa mata a cikin dare kuma ya je ya yi fashi. Wata rana ya taso zai haura ta katanga ya je wurin ita wannan matar. Kaga laifi bisa laifi kenan. In ya dawo kuma a je a yi sata. Amma a cikin dare da wani ke da niyyar laifi, wani kuma ya riga ya yi nisa a hanyar Allah tuntuni. To a wannan lokacin wani kuma yana sallah a cikin dare, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima, qa'iman wa sajida. Shi yana tsaye yana karatun Alqur'ani yana sallah, shi kuma Alfudail ya zo hawa katanga zai tsallaka, sai ji muryar wannan mutum yana karatun Alqur'ani, yana karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alam ya'ni lillazina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Allah yana cewa shin lokaci bai yi ba wa waɗanda suka yi imani da za su ji tsoron Allah a yanzu kan?
Har yanzu lokaci bai yi wa mutum da zai kimtsu ya koma ga Allah, zuciyarsa ta tsarkaka, ya koma ga Allah, ya ji tsoron Allah ba, kuma ya yarda da abin da Allah ya saukar na gaskiya, kuma kar ya zama cikin waɗanda suke kamar waɗanda suka gabata, waɗanda zukatansu suka bushe. Yanzu lokaci bai yi ba, yana sama fa. Sai ce al'ana qad ana ya rabbi. Ya ce lokaci yayi, lokaci yayi ya Allah. Yana jin larabci, ya ji Allah ya yi tambaya, yanzu lokaci bai yi ba da za a koma ga Allah? Sai ce lokaci yayi. Wallahi daga kan katangar nan sai ya dawo, sai ya dirka, ya hau katangar a matsayin mai sabo, ya dirko a matsayin mai tuba. Yana kan hanyar shaidan ya hau, yana dirkowa sai ya dawo akan hanyar Allah. Tuban ba wuya fa idan Allah ya maka muwafaka, sai dai ba kowa Allah yake bashi ba. In Allah ya maka muwafaka a lokaci ɗaya, sai Allah ya ɗora ka akan hanyarsa, shikenan. Kawai sai ya dirko akan hanyar Allah. Sai ya ji waɗansu suna cewa mu yi sauri mu gama abin da muke yi, kar Alfudail ya fito ya zo ya mana fashi da makami. Ya ce Allah sarki, waɗannan ba sani ba Fudail ya canza. Ai daga inda ya tashi nan bai koma gida ba, ya kama hanya ya ce Makka zai je ya koma ga Allah. Haka ya koma ya tafi ɗakin Ka'aba, ya je zauna ya dinga bautar Allah, yana neman ilimi. Bai fito daga wurin ba sai da ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, manya-manyan masu bautar Allah na zamaninsa, wanda har ya kai yanzu muna ambatonsa. Duk wanda yake karanta tarihin magabata ya san Al-Fudail ibn Iyad. Ka ji da yanda yake, kaga yanda Allah ya transforming ɗinsa lokaci ɗaya ta hanyar tuba. Misali na biyu shine wani bawan Allah da ake ce masa Habib, wanda wancan labarin da na bayar yana cikin tafsirin Qurtubi a cikin wannan aya alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, a cikin wannan sura sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul Hakim. Wace sura kenan? Ha? A'a. Ha? Suratul Hadid. Yawwa, Suratul Hadid. Shi wannan bawan Allah da ake ce masa Habib, Alhafiz Ibnu Asakir ya kawo labarinsa a cikin Tarihu Dimashq. Yake cewa wannan bawan Allah yana ta'amuli da riba, ɗaya daga cikin mafi ƙazantar laifin da Allah ya ƙi. Yana sai da kuɗi da kuɗin ruwa, da shi ya tara kuɗi. To ka san in Allah ya nufe ka da tuba, baka san ta inda Allah zai fito da shi ba. Wanda Allah bai nufe shi ba, sai Allah ya bar shi akan laifinsa ya ta yi, yana ta dulmiya a ciki. Wannan su ne waɗanda Allah bai so su da alheri ba. Sai ga mutum yana ta yin abinsa, yana ta samun, bai samun matsala, yana ta ci gaba, sai ya ɗauka wannan abun riba ce ko cewa Allah yana so ne shi yasa aka bar shi. Amma in Allah Maɗaukakin sarki ya so ka da alheri, sai ya buɗe maka hanyar da zaka tuba. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin abin da magabata ke cewa idan kana laifi kuma laifin ya yi yawa, to Allah yana iya sa tsanarka a cikin mutane. Ka ga wani haka kawai ya tsane ka, ka ga wani yana gaba da kai, kuma ka rasa me yasa. Akwai wani laifin da kake tsakaninka da Allah ne. Allah yana so ka gane ka tuba don ya sa wa mutane ƙaunarka. Ana fahimta da kyau? Malamai suka ce yana daga cikin alamun da ke nuna cewa akwai matsala tsakaninka da Allah shine kaga mutane suna gaba da kai haka kawai baka yi komi ba. Yana daga cikin alamar Allah yana karɓar aikinka kuma Allah yana son ka, kaga ulqiya lakal qabulu fil ard, ya zama Allah ya sa mutane suna son ka, suna son mu'amala da kai da sauransu, ko ba su san ka ba in sun ganka suna son zama da kai. Amma akwai wanda ba wai ya maka laifi ba ne, amma kana zama kusa da shi sai ka tashi ka ji baka son sa. To in mutum yana da irin wannan, yayi ƙoƙarin gane me matsalarsa tsakaninsa da Ubangiji. To Habib ya fito yana tafiya, sai yara suna wasa, yara ƙanana fa, bai san su ba, ba su san shi ba. Ya zo wucewa sai kawai yaran suka ce ku zo mu gudu ga mai sako. Yara ƙanana fa, ku zo mu gudu ga mai sako. Sai suka watse kawai daga wurin. Ha! Sai ya ce to Allah, na ji saƙon. Da ya koma wannan bawan Allah, dama ya san me laifinsa, ya kasa bari ne, amma yanzu Allah ya fara nuna masa ishara kenan. Sai ga tun bari kafin a je nesa, bari ya sasanta tsakaninsa da Ubangiji. Ya tattaro dukiyarsa gaba ɗaya, a cikin dare ya ɗaga hannunsa ga Allah, ya ce, ya Ubangiji, na aikata laifuffuka da yawa, har na zama kamar fursunan yaƙi, na zama bawa da ke neman fansa. Ya Allah, ina neman fansar kaina gare ka da wannan kuɗin na baka saboda ka fanshe ni, domin ni na zama fursunan yaƙi a gabanka. Sai ɗauki wannan kuɗi gaba ɗaya ce a raba sadaka. Kun ji abin da ya yi? Sai ci gaba da ibada, ya koma ga Allah. Wallahi abin mamaki, wata rana ya fita, waɗancan yaran waɗanda bai san su ba, ba su san shi ba, kawai yana zuwa sai suka ce ga Habibu bawan Allah. Sai suka zo da gudu suka kama shi a garin da ba a san shi ba, kuma yaran da ba su san shi ba. Shine sai ya gode wa Allah, ya ce, ya Ubangiji, saƙo daga gare ka ya iso, kuma na karɓi saƙo, na gode. To kaga a wajen tuba Allah yana iya mutum ishara ya gane alamar an karɓi tubansa. A Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, ɗaya daga cikin malaman hadisi na wannan zamanin wanda yake Masar, ya ba da labari akan wata yarinya a ƙasar Masar, 'yar shekara 18, 'yar rawa ce a gidan giya da gidan rawa da gidan holewa a can take. Wata rana kawai sai cikin dare tana tahowa tana neman ruwa, sai ta ga ruwan famfon masallaci yana ɗiga, sai ta ratsa ta masallaci akan za ta sha ruwa. A lokacin kuma ana karatu a masallacin, wani malami yana wa'azi, sai ta ji wata kalma ɗaya. Ai wannan ruwan da ta yi haka za ta sha, da ta ji wannan kalmar sai Allah Maɗaukakin sarki ya nufe ta da shirya da canzawa. A wannan lokacin wannan kalmar ta canza ta daga abin da ta fito, yanzu kuma sai ya zama ta zo ga Allah ne. Kawai sai ta miƙe tsaye, sai ta ce a yi mata sallama a cewa wannan malamin gashi ta zo za ta tuba zuwa ga Allah. Aka zo aka gaya wa malamin yana cikin karatu, sai ce babbar magana, mai tuba ya zo. Sai ya tashi, yana fitowa ya zo ya ga yarinya yadda kaga tsirara haka take, ga ta nan daga inda ta fito. Ta ce na sani ga yadda ka ganni, amma na zo ga Allah ne ka haɗa ni da shi, zan tuba zuwa ga Allah. Wata kalma guda ɗaya ka faɗa. Ta ce ba zan gaya maka kalmar ba, tsakanin ni da Ubangiji, kuma ta shiga raina, kuma yanzu zan tuba. Wannan yarinya ta karɓi tuba zuwa ga Allah, ta koma ta canza kaya, ta ce a yi mata aure. Shikenan dai wannan sanadiyar shiryar wannan yarinyar kenan, kalma ɗaya. Shine a Sheikh Abu Ishaq yake cewa yanzu a lokacin da yake karatun nan akwai wanda sun yi awa guda suna jin malamin, amma su ba su yi niyan za su tuba ba. Amma da Allah ya nufi maganar za ta yi amfani wa wani, sai ya zama ba da shi ake wa'azin ba, amma kalma ɗaya a ciki ta shiryar da shi. Jama'a mun fahimta? Matashiya akan wannan abin da na faɗa shine nuna mana cewa muna da dama a wurin Ubangiji, kar mu yanke tsammani. Na biyu abin da yake nuna mana shine ba abin da ya kamata mu yi ga Ubangiji yanzu kamar neman sulhu, neman sasanci, shine kuwa ta hanyar tuba zuwa gare shi a wanke laifuffukanmu. Don in aka buɗe su aka ce za a yi keke da keke, wallahi za mu shiga uku. Man husiba, man nuqishal hisaba udhib. Duk wanda aka ce za a masa keke da keke, ba a ce an yafe an ɗaga kafa ba, wallahi sai an masa azaba. Sannan wannan yana nuna mana cewa kamar yadda muke buƙatar Allah, akwai waɗansu ma da suke bukatarsa, amma ta yi su ba su san suna bukatarsa ba. Don haka mu isar musu, mu taimaki mutane su tuba zuwa ga Allah. Muna iya wannan da kowa da irin abin da zai iya. Wanda ya iya nasiha ya yi, mu ta watsa nasiha, mu ta watsa karantarwa akan mutane su tuba zuwa ga Allah. Ba abin da muke nema musamman yanzu a ƙasar nan domin warware matsalolinmu kamar komawa ga Allah. Kullum ana faɗa, amma tsakani da Allah da matsalolin ba su ƙare ba. Mun koma ga Allah ne?
Tsakani da Allah, laifuffukan da ake aikatawa a tsakaninmu musulmi, da waɗanda ake yi da waɗanda ake yi yanzu da wanda za a ci gaba, in dai a haka al'amarin yake, wanne ne yafi yawa? Ina ce kullum karuwa yake yi. To kana tsammani Allah zai canza nasa, mu ba mu canza namu ba? Yanzu a garaɓasa mu ci gaba da shakar iska, muna shan ruwa, muna cin abinci, muna cin komi na bar mu haka kawai. Yanzu dan Allah ba sa'a muka ci ba ma da Allah bai riƙe iskarsa ba, ko ya ce sai an fara biyan bil. Yanzu ba sa'a muka ci ba da ma har yanzu ma muke da ran, muke sa tufafi, muke cin arzikin Allah. Ba a koma ga Allah ba fa. Amma abun mamaki shine kullum muna roƙo, ba ran da za a tashi a ƙasar nan a wayi gari kuma ba a yi addu'a ba, kuma bayin Allah ba su yi ba. Amma me yasa aka kasa samun canji? Shine mu ba mu canza ba. Don haka ba saƙon da ya fi muhimmanci gare mu da makusantanmu kamar mu nuna wa mutane da za su koma ga Allah. Babban hanyar koma ga Allah ko shine tuba zuwa gare shi. Jama'a mun fahimta? Wanda zai taimaki wani ya tuba da dukiyarsa ya yi haka. Duk wanda a sanadiyar dukiyarsa wani ya tuba, to zai samu lada irin ladan da wancan din ya samu, don addallu alal khairi ka fa'ilihi. Akwai wanda ba wa'azi zai yi ba, wani saƙon da yake yi saboda rashin kuɗi ne, wani saƙon da yake yi saboda rashin abinci ne. Wallahi inda zai samu canji zai daina. Yanzu wannan yarinyar da na ba da labarin, don ta zo tana ba da labarin kanta, ta ce mahaifinta da mahaifiyarta sun rabu, sai ya kore ta, ya kori yaran, sai yaran suka zama ba inda za su je. Yarinyar ta tashi tana zuwa wanke-wanke gidan waɗansu, tana waye wulaƙanci. Shine wata ta ce mata, akan ki tsaya kina wannan wahalar, ga hanyar samun kuɗi mai kyau, shine ki zama yar iska kawai. Yanzu kin ga ina da komi, ina da mota, ina da waye, gashi kina da basira zaki iya rawa, gashi jikinki yana da kyau, ki zo mu riƙa zuwa gidan rawa. Sai ta fara zuwa wancan gidan da ta je ta fito din, a yi shaye-shaye, ta yi rawa a gaban mutane, a ɗauke ta a bata kuɗi. Ta samu kuɗin yadda take so, amma bata samu kwanciyar hankali ba sai yanzu da ta dawo zuwa ga Allah. Yanzu irin wannan yarinyar inda ta samu wanda zai riƙe ta ya biya mata buƙata tun a da, da ma za ta shiga cikin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira a cikin Bukhari da Muslim cewa wani bawan Allah ya cire kuɗi zai ba da sadaka, mai ƙoƙarin sadaka ne, sai ce yau in Allah ya yarda zan yi sadaka da kuɗi kaza. Ya cire kuɗi mai yawa sai je bayar, kuma yana bayarwa wa wanda bai sani ba ne, in dai mabukaci ya bayar. Da safe kawai sai je ana ce cap, jiya an ba da sadaka wa karuwa, an yi asara. Sai dawo ya ji haushi ya ce ka ashe ma karuwa na ba wannan kuɗi, shikenan zan canza. Sai ya sake canzawa. In ya zo yanda yake yi sai ya addu'a, sai ya fita, sai ya ce Allah, mutum na farko da na haɗu da shi mabukaci ma shi zan bayar, ba ruwana da zaɓe. Sai ya ɗauki kuɗi ya fito, in sa'a ta biyo da kai sai a yi da kai. Don haka ya dumbulo kuɗi bayan ya yi nafila, sai ga wani mutum ya garzayo, sai ya ɗauki kuɗi ya bashi. Da safe sai je ana ka jiya an yi asara, an ba wa kuɗi wa ɓarawo. Ya koma sai je ana faɗa, ya ce kai, shi yana so sai Allah ya karɓa, don haka zai sake kashi na uku. Da ya kashi na uku nan yana fitowa ya ɗauka ya bayar, washe gari sai ji ana ja jiya an yi asarar da ba taɓa yi ba, an ba da kuɗi wa mai kuɗi, madadin a bayar wa talaka an ba wa mai kuɗi. To shine manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai yake cewa sai ga mala'ika Allah ya aiko shi na musamman zuwa ga wannan mutum. Sai zai ce masa kar ka ji bakin ciki, Allah ya karɓi sadakar ka gaba ɗaya. Sadakar da ka fara ba wa mata karuwan nan Allah ne ya aiko ta saboda sanadiyar wannan kuɗin da ka bata ta daina karuwanci. Dama wahala ta sa take karuwanci. Kuma akwai mata da yawa irin wannan waɗanda wallahi a zuciyarsu ba fasikanci, amma halin da suke ciki yasa suka fara. Ka dubi hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na mutum uku waɗanda suka nemi tuba zuwa ga Allah aka buɗe musu kogo. Ɗaya daga cikinsu ta tsakiyar, ita da ɗan uwanta da ta je neman abinci, kuɗin abinci a wurinsa, ai ba tana so ta yi alfasha ba ne, ya ce dole sai ta yarda kafin ya bata. Kaga necessity ne yasa ta yarda. Inda tuntunin ya bata dama ba a fara ba. Don haka akwai irin waɗannan da yawa, ka ba wa duk wanda ka san a sanadiyar ka zai tuba ya daina sako, sai ya zama kamar Wanda ya yi wa'azi ne ya shiryar da shi. Annabi ko sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta sanadiyar ka ya fi maka akan a baka kyautar jajayen raƙuma. Sannan ana iya kuma wato ya ce masa kuma wannan ɓarawo da ka bashi a sanadiyar ka ista'affa, yanzu ya daina sata, wannan kuɗin ya zo masa jari. Ya ce wancan kuɗi da ka bawa mai kuɗi kuma ai yafi na kowa ma muhimmanci, saboda da marowaci ne baya bayarwa. Sai ya ga yanzu wanda bai sani ba ya zo ya bashi, sai ce a ashe haka ake yi, don haka shi ma yanzu duk ya cire kuɗin sa yana ta taimakawa mutane. Kaga yanzu wannan mutum ya shiryar, ba kawai ya ba mutum ya ci abinci bane, ya shiryar da al'umma ne. Don haka duk hanyar da za ka yi ka kawo wa Allah mutane, ka yi da dukiyarka, da iliminka, da tunaninka, da basirarka. Sai zama dukkanmu mun shiga cikin watan Ramadana, dukkan al'ummar musulmi a matsayin tsarkaka daga cikin laifuffukarmu. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkaka mu. Sai na kusa da ƙarshe shine idan mun shiga Ramadan, shi kuma me ya kamata mu yi? Shine ayyukan da suke sa a samu takawa. Ayyukan da suke sa a samu takawa su ne ayyukan cikin azumi gaba ɗaya. Babban abin da ake a cikin azumi shine shi kansa azumin, kutiba alaikumus siyam. Don haka daga an fara azumi a fara da kai, kuma a ƙare har da kai. Faman shahida minkum shahra falyasum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk abin da muke ba neman tuba muke yi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yayi azumin Ramadan tare da imani da sa ran kwaɗayin tsammanin lada a wurin Allah, to Allah zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Daga cikin abin da ake a cikin watan Ramadan akwai sallah. Sallah da tafi kowace ita ce ta farilla, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Daga ciki akwai sallolin nafila. Hadisin Abu Huraira, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi qiyamu Ramadan, nafilfilun nan na Ramadana tun daga farko har ƙarshe, kullum ka samu kai, ko a jam'i ko ba a jam'i ba, kai dai kar a tsallake ka, kowane dare a ce ka samu wani abu har a gama da kai, to kama Ramadana tare da imani da neman lada a wurin Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ba neman gafara muke yi ba. Daga cikin abubuwan da ake yi a cikin watan Ramadan akwai ibada ta harshe, yawan karatun Alkur'ani, yawan zikirin Allah. Wannan wata na Ramadan wata ne na yawan karatun Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi, Allah madaukakin sarki ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane watan azumi sai yayi saukan Qur'ani. Mala'ika ne ma yake zuwa su yi tare. A shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi na ƙarshe, sai da mala'ika ya zo suka yi saukan Qur'ani sau biyu. To kai saukan Qur'ani nawa kake yi? Manya-manyan magabata, al-Imamu Malik, idan an zo lokacin azumi sai a rufe hadisi, a rufe fiqhu, a rufe komi, sai ya buɗe Qur'ani har ƙarshen azumi. Saukan Qur'ani kawai zalla yake yi, yayi karatun Qur'ani ya sauka, baya koyar da kowa, sai dai shi ya samu ya kusantar da kansa zuwa ga Allah, saboda an shekara ana hadisi, wannan kuma watan Qur'ani ne. Haka magabata da yawa suke yi. Yana daga ciki shine watan addu'a ne. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Yana daga ciki shine wata ne na neman daren Lailatul Qadr. Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lailatul qadri khairun min alf shahr. A cikin daren kadai zaka samu lada na ibadar da tafi shekara 80. Don haka waɗannan dukkansu suna cikin abin da ake neman samu a cikin Ramadan. Ta hanyar yin wannan aiki sai zama ka samu takawa. Allah kuwa ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan abu na ƙarshe shine idan aka fita daga watan Ramadan, wannan takawar ta raka ka har zuwa wajen Ramadan. Allah ya buɗe ayoyin azumi da takawa, ya kuma rufe ayoyin da takawa. Ayar farko akan wannan la'allakum tattaqun, ayar ƙarshe da ta yi magana akan azumi wa yubayyinu ayatihi linnas la'allahum yattaqun.
Don ya zama har ƙarshe kuma takawa ne ake nema. Don haka in aka zo fita wata Ramadan, ka tabbatar wannan abin da ka ribata na ibadar azumi, in an wuce a ci gaba da tabawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi sallama kafin watan Ramadan, wannan wata na Sha'aban, zai tarye shi da yin azumi. Ba wani watan da yake yawan azumi a cikinsa kusan ya cika a watan kamar wannan wata da muke ciki, saboda a fara da guziri, wata zawwadu. Sannan yana gama shi kuma sai ya ci gaba da yin azumi, sai ya yi guda shida a cikin watan Shawwal. Ya nuna cewa a fara ai kafin azumi ya zo ana yi, sannan bayan azumi ya wuce ma a ci gaba, saboda duk wata ibada ana so in ka yi ta a ɗore. Wannan sallah ta nafila a ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da a nan muke yi a tahajjud, in an fita kana gajiya, kana tsugunawa, kana ɗaga kafa, wata rana ka zo gobe ka noƙe, a yi sallah awa 2 ko awa 3, wata rana ma kana tsaki akan limamin. Wannan abin da ake yi na awa 2 ko awa 3, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya bai taɓa denawa ba. Kullum sai ya yi ƙumin laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila. Ko dai yayi 3 over 4, ai 2 over 3 na dare yana sallah, ko yayi 1 over 2 na dare yana sallah, ko yayi 1 over 3. Ba a taɓa yin ƙasa da haka ba. Yadda Allah ya ce ɗin nan haka ya riƙa yi hatta fara duniya. A rana ɗaya fa zai yi sallah, ba a cikin watan Ramadan ba, zai yi sallah yana tsaye yana sallah a raka'a ɗaya har ya karanta izu 10. Haka Huzaifa ya ce da na bishi ya fara suratul Baqara ya gama ta, ya fara suratu An-Nisa ya gama ta, kafin ya dawo ya ɗauki Ali Imran ya gama ta, izu 10.5 a raka'a ɗaya, daga nan ya yi ruku'u. Irin wannan sallah haka yake a kullum. To mu a cikin Ramadan in ya wuce ko shafa'i da wutiri a samu ka fita da shi mana. Amma yanzu wani ya manta ma da maganan yin shafa'i da wutiri tun Ramadan hala, sai dai accidentally ta same shi. To wannan yana daga cikin abun kunya a wurin bawa. Hadisin Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, a cikin Sahih Muslim, an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so gaba ɗaya? Tace ya ce adwamuha wa in qalla, aikin da aka ɗore ko da kaɗan ne, aikin da za a ɗore ba kawai a cikin Ramadana a yi ba. Idan a Ramadana ne kaɗai ka san Allah, amma daga Ramadana ya fita, to fa ka yi addu'a kar ka mutu ba a Ramadana ba, don za a samu matsala. In ka mutu yau akwai matsala don Ramadana bai zo ba. In ka mutu ran sallah akwai matsala don Ramadana ta ƙare. To tunda baka da garanti yaushe za ka mutu, jama'a kullum ya zama muna da guziri. Fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alherin abin da za mu yi guziri da shi na samun Allah shine taqwa. Shi wannan azumi da za mu shiga, wannan takawar ita za ta gyara maka abubuwa uku, su ne abin shiga aljanna. Na farko, za ta gyara maka zuciyarka. Ba wanda ke shiga aljanna sai mai kyan zuciya. Illa man atallaha bi kalbin salim. Wanda ke da kyan zuciya ko shine wanda yake da takawa da jin tsoron Allah. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya wa uzlifatil jannatu lil muttaqin lilladhina taqaw inda rabbihim jannat inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im inna lil muttaqina mafaza innal muttaqina fi maqamin amin innal muttaqina fi jannatin wa nahar innal muttaqina. Duk inda zaka ji Allah ya faɗi aljanna zai ce na masu takawa ne. To a cikin Ramadana ake samun takawa. Wannan shine abin da zaka yi wa kanka. Na biyu, wannan takawar ta sa tsakanin kai da Ubangiji, shine ittaqillaha haythu ma kunt. Ka rinka jin tsoron Allah ta yanda Allah zai iya kama ka unawares. Don haka a koyaushe ka sani kana iya tafiya a yanzu. Tunda baka da garanti, to ka rinka yi kana sara kana duban bakin gatari. Yadda muka faɗi mutanen da suka tuba zuwa ga Allah nan, a yau ka yi ƙoƙari ka sasanta tsakaninka da Ubangiji. Idan matsalar da ke tsakaninka da Allah akan wani laifi ne na tsakanin kai da shi, to don Allah ka je ku yi sulhu a cikin dare, ka ɗaga hannunka ka ce ya Allah na tuba, kuma har cikin ranka da gaske kake yi, to Allah zai taimake ka ka fita kenan. Idan matsalar ka tsakaninka da mutane ne, Yi ƙoƙari ka warware wannan matsalar, ka mayar musu da haƙƙinsu, ka ce ba zan sake ɗauka haƙƙin kowa ba. Wannan shine abu na uku na shiga aljanna, shine wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ba wanda zai shiga aljanna sai ya warware tsakaninsa da mutane. Duk yadda ka gyara tsakaninka da Ubangiji, ka gyara tsakaninka da kanka, to akwai saura idan baka gyara tsakaninka da mutane ba. Ba alamar tsoron Allah ga mutumin da zai ci dukiyar mutane kuma ya kwana lafiya yana munshari, ba abin da ya dame shi. Ba alamar alheri ga mutumin da zai ci mutuncin mutane kuma ya koma ya kwana lafiya ba tare da ya damu da mutuncinsu ba. Ba alheri ga mutumin da zai taba jinin wani ko ran wani ko lafiyar wani kuma ya koma ya yi baccinsa kuma ya tsammani zai samu Allah lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Allah ya ce da jininku da dukiyarku da mutuncinku a tsakaninku haram ne. Yadda kuke ganin darajar wannan rana, ranar sallah, yadda kuke ganin darajar wannan gari na Makka, yadda kuke ganin darajar wannan wuri, ya ce to lallai ku ga darajar jinin juna da mutuncin juna da dukiyar juna, kar ku taɓa ko ɗaya, domin taɓa wannan yana iya hana ka shiga aljanna. Duk wanda yake so ya tuba zuwa ga Allah, ƙofa a buɗe take. Abin da ake nema a gare ka shine ka je ka tuba zuwa ga Allah, abu na ɗaya kenan. A cikin zuciyarka ka yi niyyar ka tuban, abu na biyu kenan, ikhlas. Sannan kuma wato a cikin zuciyarka ka yi niyyar ba za ka ƙara ba, nadama kenan. Sannan abu na ƙarshe shine tsakanin kai da mutane, idan akwai matsala ka je ka warware matsalan nan. In ta dukiya ce ka mayar, matsalan nan in ta mutunci ce ka je ka nemi su yafe maka, ko kuma ka yabe su a inda ka ɓata su. Idan ka gama warware wannan, to in Allah ya so ka buɗe wa kanka ƙofar alkhairi, kuma ka shiga ƙofar tuba daga cikin mafiya girman ƙofofin da Allah ya buɗe, waɗanda ba zai rufe ba har zuwa ranar ƙarshe a wannan rayuwa. Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada kuma ya sa mu yi aiki da shi gaba ɗaya. Abin da ya zama kuskure ne ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mun da ni da ku. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baki ɗaya, kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukkan ku masu kuskure ne, masu laifi ne. Saboda haka, amma wanda suka fi a gaban Allah da wajen Allah subhanahu wa ta'ala su ne wanda in sun yi laifin su tuba. Don haka duk wanda yake tuba daga abin da ya aikata wanda bai da kyau, to kamar baya laifi ne baki ɗaya. Kuma Allah yana son mutane masu tuba. Kin ga kenan akwai aiki akan mu musan menene idan muka yi ma Allah mun masa laifi. Dole mu san wannan. Muna godiya ga Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa al-Imam, kuma muna godiya ga Dr. Umar Yanda, babban limamin wannan masallaci na Uthman bin Affan, da kwamitin wannan masallaci da suka shirya mana wannan lacca ta yin maraba da tarba ga watan Ramadan. Akwai waɗansu laccocin nan gaba in Allah su yarda za a gaya muku lokacin da za a yi su da kuma malaman da za mu gayyato har zuwa Ramadan insha Allah ta'ala. Muna godiya zuwa ga malam, muna fatan Allah ya mai da malam gida lafiya, ya saka masa da alkhairi. Duk wanda suka taho daga kowace anguwa a wannan birni na tarayya, Allah ya mai da su lafiya. Duk abin da muke tsoro dare da rana a kanmu da kuma dukiyarmu da iyalanmu da ƙasarmu, Allah Ubangiji ya kwaranye mana. Allah ya saita mana shugabanninmu. Allah ya saita mana shugabanninmu. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya raya mu zuwa Ramadan muna masu lafiya a cikin walwala da wadata da kuma lafiya. Ga malam zai mana bayani insha Allah ta'ala. Bismillah.
Ba da dama ga tambayoyi kamar guda uku. Muna kara sanar da 'yan uwa cewa wannan somantabi ne insha Allahul Karim na leccocin da aka shirya ko aka tsara kafin watan Ramadan a wannan masallaci. Insha Allahul Karim, banda wannan Litinin ta sama, akwai jerin leccocin kuma da aka tsara. Litinin ta sama din insha Allahul Karim akwai ɗaya daga cikin malamanmu shi ma da zai zo Ya yi mana bayani akan falalar watan Ramadan da kuma me ya kamata musulmi ya shagaltu da su a cikin watan Ramadan. Ranar Talata mai biye masa, insha Allahul Karim, za mu gayyaci likitoci masu allura, su ma su zo su kara mana bayani akan fa'idoji da dan adam ke samu in har yayi azumi, da kuma bincike, abinda bincike ya tabbatar a game da fa'idojin azumi ga rayuwar musulmi. Sannan Larabar, insha Allahul Karim, wanda da shine za mu rufe, akwai malamin da ya daga cikin malaman mu shi ma da zai zo ya mana bayani akan hukunce-hukunce da ya shafi harkar azumi, kaza da kaza da kaza da kaza, insha Allahul Karim. Da haka kafin takaddar, wato sanarwar ya fito, mu ma mu zama masu yada wannan ainihin bayanan da ranakun lakcocin 5, 6 da kuma 7 ga watan April, insha Allahul Karim. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi kuma ya bada ikon halarta. Da haka zan mika wa malam don ya buɗe ƙofar ga tambayoyi ko da guda uku ne da za mu wa malam, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ta da littafi wanne ya fi lada? A'a, da mutum ya karanta Alkur'ani da kansa da mutum ya saurara a kaset wani yana karatu, wanne ya fi lada? Ya ce wanda ya fi sa ka tadabburi da tsoron Allah. Don haka tsakanin karatun da ka yi a cikin sallah da kuma karatun da ka yi a bayyane, wanne ne ya fi lada a wurinka? Shine wanda ya fi sa ka tsoron Allah, wanda ya fi maka amfani. Don Allah ya saukar da Qur'ani ne don a yi tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Idan in kana sallah baka tadabburi, amma in kana karantawa kana yi, to wanda zaka karanta a waje ya fi maka lada. To wannan shine hukunci khas. Amma hukunci am, al-asl shine karatun cikin sallah ya fi na wajen sallah. Saboda Allah maɗaukakin sarki da ya magana akan tartilin Qur'ani ya nuna kamar a siyakin cikin sallah za a yi. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Kaga ya faɗi karatun Qur'ani a jerin maganar yin sallah ne a cikin dare. Don haka yin sa a cikin dare a cikin sallah shi yafi in dai za a samu khushu'i da kuma tadabburi. Sannan kuma batun falalar sallolin nafila, ai na faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk laifukan mutum za a yafe mishi in dai mutum yayi qiyamul laili Allah ya karɓa, to Allah ya wanke shi daga laifi gaba ɗaya. Don haka kaga ba ƙaramin aikin falala ba ne. Sai wancan bawan Allah da ya ce tunani miyagu suna zuwa masa idan yana azumi. Ya danganta wani irin tunani ne. Tunanin da yake zuwa wa mutum mummuna galibi duka daga shaidan ne, shine alwaswas da Allah ya ce min sharril waswasil khannas. Shaidan shine wanda yake shiga cikin zuciyar mutum. Wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum. Annazgh din shine shigan da shaidan zai cikin zuciyarka ya kawo maka mummunan tunani. Shine wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Mutum yana da irin wannan matsala, ba za a ce don mutum ya yi mummunan tunani zalla yana karya masa azumi ba, sai dai idan tunaninsa shi ya jawo tunanin. To wannan kuma sai ya zama wani irin tunani ne. In tunani ne na kafirci, to ridda tana sa mutum ya fita a musulunci, yana sa kuma azumi ya karye. Misali shine mutum ya zama yana kokonto akan wani abu na samuwar Ubangiji ko na gaskiyar Alkur'ani ko na gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Wanda duk yayi kokonto da irin wannan tunanin akan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi kuma da gangan yayi haka shi da kansa kaman bai gama yarda ba, to wannan ya fita a musulunci, sannan kuma azumin sa ya karye. To amma wanda shi shedan ne yake sa mishi waswasi, wanda kuma shedan yana irin wannan ciwo ne. Akwai mutane da yawa da suke fama da irin wannan. Wani ya zo ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wani lokaci mutum zai riƙa wani tunani wanda ba zai iya faɗa ba ma akan Ubangiji. Mutane suna samun irin wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tsantsan imani ne. Shedan ne ya ga kana da imani sai ya nemi ya taɓa imanin.
Shine sai rinka ka maka munanan tunani akan Ubangiji. To kai in ka san kana da imanin ka, wannan abun baya maka illan komi, saboda ba za ka iya hana shi wannan matsalar ba. Allah ya riga ya dasa shaiɗan a cikin jininmu, inna shaitana yajri fil insani majrad dam. To bayan da ka iya, ba za ka iya rabuwa da shi ba. Maganinsa kawai shine wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah, kai ta neman tsaron Allah da shi. Duk wanda yake da irin wannan matsala, ya nemi tsarin Allah da shi. Kar ya sa ka kai ƙasa a gwiwa wajen ibada. Kar ka yarda don shaiɗan yana sai ka ce ai yanzu ka yi ridda ma, kai ka ma bar musulunci, kai bari ma ka daina, kai wuta za ka je. Irin wannan tunanin yana samun mutum, amma kar ka yarda shaiɗan ya samu wannan ƙofa a wurinka. Duk abin da yake maka kai ya ƙara maka imani, saboda wato innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. In dai ka dogara ga Allah, to shedan ba zai samu dama a kanka ba. Zai zo ya dan sa maka irin wannan abun, min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, amma ba zai iya ƙwace maka imani ba. Ka fahimta ko? Don haka in tunanin da kake nufi irin wannan ne, maganinsa shine yawan isti'aza, kuma azumin ka bai karye ba. Wanda ya shafi azumin mutum shine wanda ya yi tunanin da gaske a cikin zuciyarsa, ka gane cewa shi yana shakka akan shin ma azumin ma kaza, irin wannan, irin masu tunani a yanzu na wanda suke da abubuwa na aƙidojin na atheism. Kaga wannan duka yana iya sa ya zama su suna gani kawai azumin da ake ma ana ɓata lokaci ne. To irin wannan kan mutum ya yi ridda, ya fita a musulunci. Wallahu alam. Sai wannan bawan Allah da yake magana akan mene ma? Yawan istighfari mene? Yawwa, da abin da zaka ce shine, shin in mutum ya tuba kuma ya sake aikata laifin? Yawwa, to istighfarin na harshe kawai yake yi ko kuma har zuci? To bari ka ji. Tambayarsa tana da 'ya'ya guda biyu. Mutum ne ya ce yana aikata laifi kuma yana istighfari, shi bai daina istighfarin ba kuma bai daina laifin ba. To ya kasu kashi biyu. Idan istighfarin da yake yi yana yi ne kawai yana faɗa a harshensa, amma ba da gaske yake yi ba, ba har cikin zuciyarsa ba ne, to wannan wasa kawai yake, yana ɓata wa kansa lokaci ne. Kuma wannan abun shine istihza'i. Al-Imamu Nawawi ya faɗa cewa ɗaya daga cikin abun da ke sa mutum ya yi ridda shine mutum misali ya ambaci sunan Allah in zai yi laifi. Ya ce yanzu kan mutum ya zuba giya sai ce bismillahi, kaga ai tsananin rena Allah ne wannan. To kama ka ne mutum zai ce astaghfirullah sai ya yi dariya. Kuna fahimta? Wannan istihza'i ne, kafirci ne. Kaman wato ridiculing Allah ne da harkar addini. To wannan kafirci ne. Idan mutum yana astaghfirullah astaghfirullah yana laifi, kuna fahimta ta? A irin wannan kaga istighfarin bai je har zuci ba, a bakinsa kawai yake faɗa. Wannan istighfarinsa aikin banza yake yi, kuma laifinsa ya fi na wanda shi bai yi istighfarin ba, saboda wancan bai yi wasa da Allah ba, yana laifinsa da yana sharholiyarsa, bai sa Allah a ciki ba. Ku gane haɗarin da ke cikin haɗa Allah a cikin laifinka. Duk rashin kunyanka ka yi, amma kar ka sa Allah a ciki, saboda rashin kunyan da duk za ka yi na laifuffuka ma'asiya ce, in ka zo ka tuba rana ɗaya Allah zai yafe ma. Amma in ka yarda ka haɗa da Allah a ciki da addini, ka yi wasa da shi, to qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum. Allah ya ce da ayar Allah ɗin kuke izgili, da Allah ɗin da manzonsa kuke wasa. Allah ya ce to kar ku kawo wani hanzari, kun kafirci ko da da kun yi imani. Don haka wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Kashi na biyu shine wanda da gaske yake yi, ya yi laifin kuma ya tuba, gobe ma sai ya sake kuma ya sake tuba, wannan Allah yana karɓan tubansa. Kana fahimta? Saboda kar mutum ya ɗauka dan jiya na yi na tuba, yau gobe na sake yi na tuba, shikenan Allah ya fasa ba zai sake karɓa ba, sai mutum ya daina. To shi ya gama da kai kenan. Ka ci gaba da tuba har Allah ya sa gobe ba za ka ƙara ba. Amma kar ka yarda don jiya ka yi ka tuba, yau ma ka yi ka tuba. Ana fahimta? To kar mutum ya ce wala yu'akhkhira taubata, menene wai?
Kar mutum ya ce wai hatta ya hadiyanillahu, har sai Allah ya shirye da ni, fa innaha min alamati shiqa. Wannan yana cikin alaman cewa ba za ka samu rabo a wurin Allah ba. Amma ka rinka ji kana da hope. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wasu abokai guda biyu, ɗaya yana sabo, ɗaya kuma ustazu ne, shi baya sabo. Sai ɗaya mai sabon in yayi, sai wannan ya ce mishi, kai ba za ka daina? Ya ce to Allah mun tuba, Allah na tuba, wallahi ni za mu daina in Allah ya so. Da gaske ke a ransa. Ka san akwai mutum yana laifi, shi ma yana so ya bari fa. Shine la uqsimu bin nafsil lawama, yana zargin kansa amma ya kasa bari. Kuma in ya tuba, to wannan Allah yana karɓan tubansa. Sai ya tuba, ce ya Allah na tuba, sai Allah ya karɓa. Sai wannan ya ce masa ba za ka daina ba? To Allah ba zai karɓi tubanka ba. Ba na ce ka daina, ka ki ka daina ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah sai ya ce waye wannan da yake shiga tsakanina da bawana? Ya ce ya tuba, to na karɓi tuban, kai kuma na bata naka aikin, bana so. Kana fahimta? Shi yasa malamai suke cewa ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah ce waɗanda suka yi imani sai suka yi kafirci, sai suka yi imani sai suka yi kafirci, sannan sai suka ƙara kafirci, Allah ba zai yafe musu ba. Malamai a ƙarƙashin wannan, in ka duba tafsirin Ibnu Kathir da kuma tafsirin Malam Nasiru Sa'adi, ya ce wannan ya nuna cewa ashe in kai laifi ka tuba ka sake laifin, Allah zai karɓi tuban da za ka yi subsequently, ko da da ka taɓa yi ka sake komawa ruwa. Ya ce saboda wannan mutanen, innal ladhina amanu, kafirci da suke sai suka yi imani, sun kafaru, sai suka sake kafirci. Me sunan wannan kafircin? Ridda. Summa amanu, sai suka sake imani. Me suka yi? Sun sake musulunta. Summa kafaru, sai suka sake mai ridda. Kaga yadda suke ta wasa. Sai Allah ya ce sun mazdadu kufran, sai suka ƙara kafirci har suka mutu a kai. Shine lam yakuni lahu liyaghfira lahum. Suka ce inda Allah madaukakin sarki, abin da Allah yake nufi a nan shine inda ba su yi sun mazdadu kufran ba, da ba su ƙara har suka mutu a kai ba, da Allah zai gafarta musu. Don haka ko ridda mutum ya yi sai musulunta, sai sake ridda, to kar ka fidda hope, je ku sake masa wa'azi, in ya sake tuba Allah zai yafe masa. Ko kuna tsammani yanzu in mutum da ya yi ya musulunta sai ya ridda, kuna fahimta ta, sai ya sake musulunta, sai ya samu wani ya zo ya batar da shi sai ya ridda, yanzu in ya zo ya ce zai musulunta, za ku ce ba masu? Za ku karɓa. To da shi da wanda yake aikata wani laifi da bai kai kafirci ba fa, shi in yayi ya maimaita, in ya tuba Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Zai karɓa. To shine bambancin menene azimar zuciyar, da gaske yake yi ya tuba ko wasa yake yi. In da gaske yake yi, Allah zai karɓa. Matsalar ita ce kawai idan ka tuba, tubu ilallahi taubatan nasuha, ka tuba da gaske, saboda kar ya zama sai ka ce bari in ƙara ɗaya kafin in tuba, da ka ƙara ɗayan sai ka mutu a can. Ba mun yi magana akan mutuwa ba ta da garanti ba, sai ka mutu a can. Wannan shine matsalar da ba mu san a wani hali za mu mutu ba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ziyarce mu kuma ya ba mu wannan darasi. Allah ya saka mu da alkhairi, ko kuma Allah ya saka mu da alkhairi da kuka zo ku ji wannan karatu. Mun kare karatun, za mu kira sallah yanzu, kuma za mu sallah isha insha Allah ta'ala.